Sababbin makaman yaƙin da Nijar ta siyo a ƙasar Turkiyya, hakika hakan ya yi matuƙar bawa mutane mamaki haɗe da tayarwa da waɗansu ƙasashen hankali. To kafin da mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Zafafan makamai da ƙasar Nijar ta siyo a ƙasar ta Turkiyya, hakan ya yi matuƙar tayarwa da waɗansu ƙasashen hankali, musamman waɗanda suke gaba da ƙasar ta Nijar. A dangane da ganin irin matakin da ƙasar Nijar ɗin take ƙoƙarin ɗauka a kan ƙasar ta duba da yanayin yadda Abdulrahman Tchiani yake mai kicin ƙasar Nijar ɗin. Lallai babu shakka babu wanda ya taɓa tunanin cewa gwamnatin ƙasar Nijar ɗin tana da zuciya kamar haka, wacce za ta iya tashi ta hoɓɓasa ta ga ta taimaki ƙasar tata, wanda ba a taɓa yunƙurin siyo manya-manyan makamai kamar yadda a yanzu haka a wannan gwamnati ta soje ake yunƙurin siyo makaman ba. Sai dai kuma dama an ce wanda ya san darajar rariya shi ke adana ta sabida gudun dukan ruwan sama, duba da yanayin yadda ya kasance ita rariyar ai wani lokacin akan yin ta ne da itace, shi kuma itace in ya jiƙa yakan narkewa. Lalle babu shakka ita dai su dai waɗannan makamai da ake ganin cewa gwamnatin soje tana siyowa ba don komai ne ta sa take siyo su ba, saboda ta san maye muhimmancin su a cikin ƙasa. Duba da sojoji ne suke mulki kuma su suke amfani da makaman, haka zalika su suka san haɗaran da waɗansu ƙasar suke ta so su a gaba a dangane da lamura na yau da kullum, wanda kuma gwamnatin farar hula ba lallai ne ta san wannan ba. Lalle babu shakka shi yasa ake ganin Abdulrahman Tchiani yake ƙoƙari wajen inganta tsaron ƙasarsa ta kowane fanni, kamar yadda ya ce yana ɗaya daga cikin abin da yasa ya karɓi mulkin ƙasar Nijar ɗin, duba da yanayin taɓarɓarewar tsaro a ƙasar Nijar ɗin da kuma sauran abubuwa su ne waɗanda suka zama dalili da kuma makasudi. To fa lalle babu shakka ya fara bayyana kuma ya fara tabbata, wanda a daidai wannan lokaci fa shugaban ƙasar Nijar ɗin ta kowanne fanni yakan yi ƙoƙari haɗe da ba da gudunmuwarsa ta kowane ɓangare. Lalle babu shakka babu abin da talakawan ƙasar Nijar yanzu za su ce suna fuskanta a matsayin ƙalubalen rayuwa in ba dai waɗansu 'yan ƙananu waɗanda dama kuma ba a rasa ba, kuma dama Allah subhanahu wata'ala yakan jarabci mutum da koma menene, idan na farin ciki ya samu sai ya jarabce shi ta wani ɓangaren da kuma na baƙin ciki, duba da ita kanta rayuwar duka haka take. A dangane dai da shugabancin ƙasar Nijar yanzu haka dai lalle babu shakka Abdulrahman Tchiani yana ƙoƙari ta yadda ya ƙara haɗe hannunsa da shugaban ƙasar Turkiyya ta ɓangaren shigo da kayayyakin yaƙi cikin ƙasar tashi. Wannan kenan masu mu na yau da kullum, duka duka ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kama ku labaran a masu sauraron mu na yau da kullum.